Na farko, muna muku fata na alheri kuma muna muku fatan aminci. A yau wannan babbar ranan rana ce mai girma ga 'yan Nijar da kuma masu kishin Afirka kuma masu kishin ƙasa, kuma musamman mutanen AES, ƙasa uku da sun kai haɗin gwiwa na neman inci da walwala a cikin ƙasashenmu na Afirka. To yau wannan ƙasa mai girma a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani da kuma Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, wannan tabbaci na sun cika shekara 2 a bisa mulki, shugabannin guda biyu, mai girma Abdurrahman Tchiani, Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, to wannan su da mambobin gwamnatinsu da kuma makarabai da yake yanzu har majalisan ba da shawara ta ƙasa an yi. To muna ma Allah godiya da yake Allah ya kawo mu wannan rana, kuma muna fatan Allah mai kowa mai komi ya ci gaba da ba su aminci da kariya, kuma abubuwan da aka gabansu Allah ya ba su ikon abin da za su iya yi kamar wanda sun soma. In kun ka diba bisa abin da ya shafi babbar tafiya sha'anin noma, musamman a nan mu muna da shaidodi ƙwararri wanda ana nan ana forage a wanda ake ce ma forage na gaske, wanda ba sawa wani abu ciki, ana yin shi dan ƙasa a cikin ekoki da yawa. Yana nuhin eka a cikin gonaki na al'umma na ƙasa, kuma da gwamnati take yin su, tana yin su saboda mu fi ƙarfin abin da za mu ci da abin da za mu sha. To duk gwamnatin duniya in kaga ta tunkari sha'anin noma, to akwai hankali, akwai tunani, akwai dacewa. To wannan bisa sashen noma abu ne wanda muna da tabbaci. In ka da malami a bisa sha'anin kiwo, irin wadda dabbobi suke kamuwa da curuta kala-kala a cikin ƙasa, muna tausaya ma iyayenmu, kakakin nan, yan uwanmu masu kiwo, irin jaraba da suke samu da asarori. To a cikin dazuka, a cikin birane nan duka mun gani, mun tabbata ana magani lokaci zuwa lokaci. Saɓanin baya da in an kai wani lokaci kuma ƙetare ne suna sibilan inda suke so su zo su yi. Shi ko wannan ƙasa ce gaba ɗai ake ma a ko'ina, kuma a bisa lokaci guda, a tsari guda. Don haka muna cin nama mai inganci domin yana da cikakken bincike da lafiya. Kuma maganin da zai shigo a yi ma dabbobi magani, sai likitocinmu ƙwararru wanda sun shahi dabbobi na ƙasa sun tabbatar da magani ne mai inganci. Banban da da ba mu ne ake kutai kuyi kaza, yana da inganci bai da inganci ba mu sani ba. Dabbobinmu suna cikin curuta, mu muna cikin curuta. Mai yanzu ba haka ba ne. Don haka ya ku yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna jan kunnen ku. Duk gwamnatin duniya in ta ce za ta yi gaskiya, za ta gamu da ƙalubale, za ta gamu da fito na fito, za ta hito da abubuwa kala-kala.
Ta ɓangaren kiwon lafiya ha?
In mun ka dawo ɓangaren kiwon lafiya kenan, kanmu mu al'ummomi a cikin asibiti, mutane na adam, abubuwan da suke faruwa bayan 'yan uwa mun fi kowa sani shi. Kuma a yau bisa sashen kiwon lafiya, al'umma suna ma Allah godiya. Abubuwan da ake muna da a cikin ƙananan likitoci na ƙauyuka inda iyayenmu da kuma na cikin birane, wanda ba a karɓuwar marashin lafiya a ji me attahi da shi, kuma ya zan akwai kayan aiki gwargwado wanda za a binciki lafiyar wannan mace ko wannan namiji, a dibi lafiyar shi, sai dai a yi ma aiki wanda kusan mutane ba a san ba me ake. To yanzu ya bambanta da wancan lokaci. Duk irin karamcin kayan aikin da ke gare mu, to a gaskiya wannan gwamnati mai albarka ta jajirce a ƙarƙashin jagorancin Chef de l'État Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Alhaji Lamine Zeine, sun jajirce, suna taimakawa, suna sawa idanu, suna sawa ƙananan likitoci da manyan likitoci a cikin ƙauyuka da birane, kuma suna sawa idanu akan rashin lafiya na al'umma.
Da akan lafiya ta al'umma. To duk inda ka ga shugabanni sun dawo akan kiwon lafiya al'umma, suna sawa idanu, tunda dole sai an faro da ƙananan likitoci. Kenan an faro da su, sannan a tai ga magabatansu. To tunda abubuwan haka ne, na farko muna muku fata na alheri, kuma muna muku fatan aminci. A yau wannan babbar ranan rana ce mai girma ga 'yan Nijar da kuma masu kishin Afirka, kuma masu kishin ƙasa, kuma musamman mutanen AES, ƙasa uku da sun kai haɗin gwiwa na neman inci da walwala a cikin ƙasashenmu na Afirka. To yau wannan ƙasa mai girma a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani da kuma Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, wannan tabbaci na sun cika shekara 2 a bisa mulki, shugabannin guda biyu, mai girma Abdurrahman Tchiani, Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, to wannan su da mambobin gwamnatinsu da kuma makarabbai da yake yanzu har majalisan ba da shawara ta ƙasa an yi. To muna ma Allah godiya da yake Allah ya kawo mu wannan rana, kuma muna fatan Allah mai kowa mai komi ya ci gaba da ba su aminci da kariya, kuma abubuwan da aka gabansu Allah ya ba su ikon abin da za su iya yi kamar wanda sun soma. In kun ka diba bisa abin da ya shafi babbar tafiya sha'anin noma, musamman a nan mu muna da shaidodi ƙwararri wanda ana nan ana forage, a wanda ake ce ma forage na gaske, wanda ba sawa wani abu ciki, ana yin shi dan ƙasa a cikin ekoki da yawa. Yana nuhin eka a cikin gonaki na al'umma na ƙasa, kuma da gwamnati take yin su, tana yin su saboda mu fi ƙarfin abin da za mu ci da abin da za mu sha. To duk gwamnatin duniya in kaga ta tunkari sha'anin noma, to akwai hankali, akwai tunani, akwai dacewa. To wannan bisa sashen noma abu ne wanda muna da tabbaci. In ka dawo malami a bisa sha'anin kiwo, irin wadda dabbobi suke kamuwa da curuta kala-kala a cikin ƙasa, muna tausaya ma iyayenmu, kakakin nan, yan uwanmu masu kiwo, irin jaraba da suke samu da asarori. To a cikin dazuka, a cikin birane nan duka mun gani, mun tabbata ana magani lokaci zuwa lokaci. Saɓanin baya da in an kai wani lokaci kuma ƙetare ne suna sibilan inda suke so su zo su yi. Shi ko wannan ƙasa ce gaba ɗai ake ma a ko'ina, kuma a bisa lokaci guda, a tsari guda. Don haka muna cin nama mai inganci domin yana da cikakken bincike da lafiya. Kuma maganin da zai shigo a yi ma dabbobi magani, sai likitocinmu ƙwararru wanda sun shahi dabbobi na ƙasa sun tabbatar da magani ne mai inganci. Banban da da ba mu ne ake kutai kuyi kaza, yana da inganci bai da inganci ba mu sani ba. Dabbobinmu suna cikin curuta, mu muna cikin curuta. Mai yanzu ba haka ba ne. Don haka ya ku yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna jan kunnen ku. Duk gwamnatin duniya in ta ce za ta yi gaskiya, za ta gamu da ƙalubale, za ta gamu da fito na fito, za ta hito da abubuwa kala-kala.
To ɓangaren kiwon lafiya ha?
In mun ka dawo ɓangaren kiwon lafiya kenan, kanmu mu al'ummomi a cikin asibiti, mutane na adam, abubuwan da suke faruwa bayan 'yan uwa mun fi kowa sanin shi. Kuma a yau bisa sashen kiwon lafiya, al'umma suna ma Allah godiya. Abubuwan da ake muna da a cikin ƙananan likitoci na ƙauyuka, inda iyayenmu da kuma na cikin birane, wanda ba a karɓuwar marashin lafiya a ji me attahe da shi, kuma ya zan akwai kayan aiki gwargwado wanda za a binciki lafiyar wannan mace ko wannan namiji, a dibi lafiyar shi, sai dai a yi ma aiki wanda kusan mutane ba a san ba me ake. To yanzu ya bambanta da wancan lokaci. Duk irin karamcin kayan aikin da ke gare mu, to a gaskiya wannan gwamnati mai albarka Ta jajirce a ƙarƙashin jagorancin Chef de l'État Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Alhaji Lamine Zeine, sun jajirce, suna taimakawa, suna sawa idanu, suna sawa ƙananan likitoci da manyan likitoci a cikin ƙauyuka da birane, kuma suna sawa idanu akan rashin lafiya na al'umma da akan lafiya ta al'umma. To duk inda ka ga shugabanni sun dawo akan kiwon lafiya al'umma, suna sawa idanu, tunda dole sai an faro da ƙananan likitoci kenan, an faro da su sannan a tai ga magabatansu. To tunda abubuwan haka ne.
In dai su samu kuɗi, to za su iya hallaka duk al'ummar Nijar. Su in dai su a ba su, to za su iya hallaka duk al'ummar Nijar. Kuma mun gani ga manyansu, tunda har sun ce a zo a yaƙi ƙasarsu domin a ɗauki mulki a miƙa musu. Kenan ku tabbatar da cewa waɗannan mutanen su in dai za a ba su mulki, to babu shakka za su salwantar da al'ummar Nijar ne akan a ba su mulki. Shi kau mulki ana yin shi ne don al'umma. Kenan don haka shugabanninmu, Allah Ubangiji ya yi musu albarka, Allah Ubangiji kuma ya kare mu musu. Duk wani wanda bai buƙatar ya ga ƙasar Nijar ta samu ci gaba, duk wani wanda bai buƙatar ya ga ƙasar Nijar ta samu walwala, duk wani wanda bai buƙatar ya ga talakan Nijar ya samu rayuwa mai sauƙi, ya samu rayuwa mai inganci, ko wane ne shi, Ubangiji Allah ka yi mu maganin shi, ka yi mu maganin shi, ka yi mu maganin shi, ko wane ne shi. Don haka al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu zage damtse, mu yi tafiya tare da shugabanninmu waɗanda suke da kishin ƙasa kuma suke da kishin al'ummar ƙasar Nijar. To su ne shugabannin da ya kamata mu goya ma baya, mu yi tafiya tare da su don ƙasarmu ta ci gaba, don mu zamana lafiya. Kowace ƙasa a duniya tana alfahari a kan irin abubuwan da ƙasar Nijar ta yi a cikin wannan lokaci. 'Yan uwa 'yan Nijar, muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kare mu shugabanninmu, ya kare mu ƙasarmu ta Nijar.